Karin maganarmu na gaba shine wanda yake cewa abin nema ya samu, matan falke ta haifi jaki. Wannan karin magana yana nuni ne ga cewa mutum ne ya ci karo ko ya kicibis da wani abin da dama ra'ayinsa ko kuma abin da ke cikin zuciyarsa, wato abin da yake jiran so ya gani ya faru ga gare shi ko ga wani. Misali, a ce wani ne yake jin haushinka, yana gaba da kai, to sai ya samu labarin cewa ga wani abin baƙin ciki ya same ka, kamar abin da ya kamata a ce ya jajanta maka. A madadin ya jajanta maka, sai ya koma baya ko ya koma gefe, ya yi ta yayaɗa maganganun nan, yana maka alaƙara, yana jin daɗi, yana nuna farin cikinsa da wannan abin baƙin cikin da ya same ka. Yana ƙyalƙyalcewa da dariya dangane da irin wannan abin baƙin cikin da ya same ka. To, ta nan ana iya amfani da wannan karin magana cewa abin nema ya samu, matan falke ta haifi jaki. Ko kuma wani abin farin ciki ne ya same ka ko ya samu wani naka ko ya same shi. To shi dama abin da yake jira kenan, ya samu wannan abin farin cikin. Sai ya ta zuwa yana ta ya bi ko'ina yana yaƙe haƙora, yana ta dararraku, yana nuna jin daɗinsa dangane da wannan al'amari da ya same shi. Kenan a taƙaice wannan karin magana na iya ɗaukan waɗannan nau'o'i daban-daban, ko na farin ciki ko na baƙin ciki da mutum ya sama ya faru gare shi. To sai a fahimci, sai a ga cewa ya bi ko'ina, ba shi zaune ba shi tsaye, yana nuna farin cikinsa ko kuma baƙin cikinsa dangane da wannan al'amari da ya same shi ko kuma ya samu wani. Ya addabi kowa, ya fitini kowa, duk inda ya je labarin kenan, duk inda ya samu kanshi bayanin kenan, duk wanda ya haɗu da shi magana kenan. Kenan a taƙaice mutum yakan kasa ɓoye abin da yake zuciyarsa na buƙatunsa da yake nema ko yake ya jima yana dakon faruwan wannan abun. To sai kwatsam ya faru gare shi. To a nan sai a ga baya iya ɓoye zuciyarsa, kamar yadda ake cewa labarin zuciya a tambayi fuska. To shi ba ma fuskar ba kawai ke bayyana wannan al'amari, maganganunsa ko ayyukansa suna daɗa fito da hoton abin da yake zuciyarsa ƙarara. Idan na baƙin ciki ne za a gani ƙarara, idan na farin ciki ne ko na gaba da makamantansu. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗa darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing. Naku Yakubu Muhammad Harun.